Duniyar labarai.
Shugaba Buhari ya bayyana yadda wasu makusantansa suka ci amanarsa. A ranar Juma'a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a karan farko ya yi magana akan zargin cin rashawa da ake zargin wasu shugabannin cibiyoyin gwamnatin tarayya da hukumomi. Waɗannan hukumomi sun hada da hukumar yaƙi da rashawa ta hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da kuma hukumar kula da ci gaban yankin Neja Delta. Shugaban ƙasar, wanda ya yi jawabin bayan kammala sallar Idi a gaban fadar shugaban ƙasa, ya ce wasu manyan masu mukami na gwamnati a ƙarƙashin mulkinsa da wanda ya gabata sun ci amanarsa. Ya nuna jin daɗinsa da yawa akan samo wasu kadarorin ƙasar nan da aka sace kuma aka sayar, amma yanzu an saka su a tsarin asusu na bai ɗaya TSA, wanda ba zai yiwu mahandama su taɓa ba.
Al'ummar musulmin duniya, barkanku da sallah. Gaisuwa kuma da fatan alkhairi. Allah ya taimaki jihar Katsina da ƙasarmu Najeriya. Wannan fa saƙon barka da sallah ne Fara uwa alfarmar 'ya'yaye, mama giwan mata kuma zinariya, ta ce a yi maku barka da sallah.
daga
Fatan alheri ga al'umma musulmin duniya maza da mata. Wato Hajiya Baraka Andi.
Sarauniyar mataye mai walƙiya da haske gari da birane. Wannan saƙon barka da sallah ne daga Hajiya Baraka Anta Nasir Ibrahim Arab, Maman Ummi.